Sanin kowa ne, kun san a dokar ƙasa tamu, kundin ƙasa, an bayyana cewa da idan kotun koli ta ba da sakamako na cewa da ga wanda aka naɗa shugaban ƙasa, to kowa ya kamata ya amince. A yau da kotun koli ita da kanta ce ta hito ta bayyana, to sai mu ce alhamdulillahi, wasu 'yan Nijar a sama wato zuciya ruwan sanyi. To abinda za mu tunatar da shi a nan shine, manta kakin wannan rana ta zo, shugaban ƙasa ya gayyaci cewa da 'yan hamayyar nashi na su zo su zamna kan tebur guda su so mu tattaunawa. Haka shi ma shugaban gwamnati ya samu ganawa da wato wakilan 'yan adawa, sun kuma su ma sun amince mishi, har ma sun aiko wasiƙa ta cewa ga su koke-koken da suke gani ya kamata a zamna tare a ciwo kansu. To a yanzu sai mu ce ai kawai a dibi gaba. An samu sakamako na kotun koli, kuma ga wannan ɓangare a zamna a kan tebur a ciwo wato kan matsalolin, ba wata damuwa, wato kowa ya ba da gaskiya a wannan tattaunawa. Kun san kotun koli ai tana da wato lokacin da bai kamata ta wuce shi ba. Tunda in muna da rai da lahiya, ka kumanta da ran maraicen Juma'a ya kamata a iya cewa wato an je an rantsar da sabon shugaban ƙasa. Yannan kuma ran Laraba, cewa da gobe, shi wannan shugaban ƙasa mai mulki Muhammadu Isu, wato lokacin nashi zai karewa. To in lokaci ya ƙare, ai dole ne za a ba da sakamako na sabon shugaban ƙasa domin ya tahi da aiki, don bai kamata ba iya cewa an bar damar lokacin da wato ƙasa tana tahe ba ta da wato shugaba. A kowane lokaci bai kamata ba kawa kotun koli idan ta ba da sakamako wato a sanya wato waɗansu kawa cewa da ba ta yi aiki ba da ƙorafi ko tana wato ɓangaren gwamnati. Irin wannan, idan muka shiga cikin irin wannan abu, to kenan duk abin da wato kotun koli ta yi sai mu ce yana da matsala.